Kwankwaso da kansa ya faɗa wannan abun da ya faɗa yana nan a rediyo, muna da kaset, ba za mu yi masa sharri ba. Da kansa ya faɗa, ya ce duk mai hankali, duk wanda ya san me yake a siyasa, ba zai ɗauko ƙaramar jam'iyya ba. Amma ina yawa Kwankwaso kyakkyawan zato, ina tunanin ba mahaukaci ba ne, domin ya ce wanda ya ɗauko ƙaramar jam'iyya mahaukaci ne. Wanda mai kyakkyawan zato ya ɗauko ƙaramar jam'iyya. Fassarar shi Kwankwaso ya gama, abin da yake so shine a saka sunansa a matsayin ɗan takara na kowace irin jam'iyya ce. Dama muna da jam'iyya guda biyu, da jam'iyyar APC ta Bola Tinubu da Ganduje da kuma sauran. To tun da Allah ya sa na ga jawabinsa lokacin da aka yi taro a Abuja, ƙaramar hukumar Madobi, waɗanda suka bi shi su ne 'yan Akwa Ibom, ƙaramar hukumar Kura su ne 'yan Abiya, ƙaramar hukumar Garin Malam su ne 'yan Enugu da sauran. Bayan an tabbatar da shi, ni na gani ya yi bayani, ya ce ya gode wa Allah, burinsa ya zama ɗan takara a saka shi a wanda za a yi zaɓe. Bai fice zai ci ba, ko bai ta jam'iyyar za ta ci ba, amma idan tun da ɗan takara ne, to shi zai zagaya jihohin kudu da sauran wayansu mutane. Idan aka gan shi, za a yi ciniki da shi, a ce to a dawo ya ba da gudunmawa ko a jam'iyyar PDP ko kuma ciki dawo cikin jam'iyyar mu ta APC. Wayanda suka biyo shi, wayanda suke tunanin ba su yarda cewa Allah ne yake bayarwa ba, suka bi Kwankwaso. Duk wanda aka bata masa sai ya ce bari ya tafi gurin Kwankwaso. Duk wanda aka bata masa sai ya ce bari ya tafi gurin Kwankwaso. Bayan sun gama zuwa, abinda Kwankwaso ya faɗa na bayan fage, wannan ma ba zan shari ba, idan an buga ina da kasa, ya ce wayannan mutane sun suka ci mutunci na a can, yanzu suka dawo suke so in mara musu baya.